أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على محمد وآله الطيبين الطاهرين المعصومين، واللعن الدائم على أعدائهم أجمعين من الآن إلى قيام يوم الدين. آمين يا رب العالمين. اللهم وفقنا وسائر المشتغلين للعلم والعمل الصالح بحق محمد وآل محمد. ‘Yan uwa musulmi, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. A ci gaba da darasinmu cikin aƙidar 'yan Shi'a, za mu shiga sabon babi wanda shine ake ce masa al'ilahiyat, ma'ana aƙidarmu dangane da Ubangiji subhanahu wa ta'ala. Aƙidatuna fillahi subhanahu wa ta'ala, aƙidarmu dangane da Allah subhanahu wa ta'ala. Na taƙidu anna Allah ta'ala wahidun la sharika lahu. Mun yi imani cewar haƙiƙa Allah subhanahu wa ta'ala ɗaya ne tilo, ba wani abin tarayya tare da shi. Ahdun laisa kamislihi shay, shi ɗaya ne tal, ba shi da wani wanda yake kwatankwacinsa ko misalin shi. Qadimun lam yuzal wala yuzal, shi wato ainihin ƙadimi ne, baya sauka kuma baya wato ainihin hawa. Shi ba mai sauka ba ne, ba kuma mai hawa ba ne ba, ba kuma baya da guri kamar yadda zai zo. Wa huwa al-awwalu wal akhir, kuma shine wato ainihin na farko kuma shine na ƙarshe. Alimun hakimun adilun hayyun qadirun ganiyun sami'un basir, wato ainihin mai ilimi ne, mai hikima ne, kuma gwani ne, kuma mai iko ne, kuma rayayye ne, kuma shi Allah subhanahu wata'ala mai ji ne, kuma mai gani, kuma mawadaci. Wala yasifu bihi, ba a siffanta shi, bima yusafu bihi makhluqat, da abin da ake siffanta halittu da shi. Shi Allah subhanahu wataala ba a siffanta shi da duk wani abin da ake siffanta halitta da shi. Falaisa huwa bi jismin wala sura, shi ba jiki ba ne kuma ba sura ba ne. Walaysa jawharun wala ardan walaysa lahu siqala aw kifa. Wato ainihin shi Allah subhanahu wataala ba jauhari ba ne, kuma ba aradi ba ne shi, kuma ba shi da nauyi, kuma ba shi da sagwalgwal. Wala harakatun wala sukun wala makanun wala zaman, shi ba abu ne da yake motsi ba, ko abu da yake da guri, ko abu da yake shiru, ko kuma abu da yake da zamani. Wala yusharu ilaihi, kuma ba a nuni zuwa gare shi, kama la nidda lahu, kamar yadda ba shi da wani tare da shi. Wala shabahahu, kuma ba shi da wani wanda yake mai kama da shi. Wala didda lahu, kuma bai da kishiya. Wala sahiba lahu wala walad, kuma ba shi da wani aboki, kuma ba shi da ɗa. Wala sharika, kuma ba shi da abokin tarayya al'amarinsa. Walam yakul lahu kufuwan ahad, kuma babu wani kwatankwacin shi wanda yake a matsayin irinsa ko kishiyarsa. La tudrikuhul absar, idan dina ba sa riskan shi. Wa huwa yudrikul absar, shi kuma yana riskan dukkanin wani ido. Wa man qala bit tashbih fi khalqihi bi an nasura lahu bi an yusawwirahu, wanda duk ya faɗi wato ainihin kwatankwaceceniya tsakanin Allah subhanahu wa ta'ala da bayi ko da halitta ta hanyar ya siffanta shi bi wajihin aw yadin aw aynan, ya siffanta shi da fuska ko hannu ko kuma idanu, aw annahu yunzal ila sama'i dunya, ko kuma wato ainihin Allah subhanahu wa ta'ala yana sauka daga sama da ya sauko ya zo har sama ta ɗaya kamar yadda wasu suke cewa, aw annahu yuzharu ila ahli aljanna kal qamar, ko kuma shi Allah subhanahu wataala kamar yadda wasu suke cewa za a gan shi, mutanen aljanna za su gan shi kamar wato ainihin taura, wato ainihin kamar wata, aw annahu aw nahwi dhalika bi annahu bi manzilati al-kufr bihi jahilun bi huquqillahi subhanahu wa ta'ala. To wannan kamar kafircewa Allah subhanahu wa ta'ala ne da kuma jahilcin rashin sanin haƙiƙanin Ubangiji subhanahu wa ta'ala. Wa huwa Munazzihun anin naqas, Allah subhanahu wataala shi ya tsarkaka daga dukkanin abin da yake naƙasi, domin duk abin da zaka bashi guri, to zaka bashi haddi, zaka bashi wato ainihin iyaka. Allah subhanahu wataala kuma bai da guri, bai da zamani, bai da makani, barantane ka bashi dukkanin iyaka. Kuma duk abin da zaka masa iyaka zai kasance muhtaji ne ligairihi, da waninsa. Bal kullama mayyaznahu bi ahwamina, a duk abin da za mu iya wato ainihin tantance shi da wahaminmu, fi adiqqi ma'anihi, a dukkanin wato ainihin haƙiƙar ma'anarsa, fa huwa makhluq, to wannan abin zai zama na cewa lalle haƙiƙa abin halitta ne, wa masnu', kuma haƙiƙa an sana'anta shi ne, an yi shi ne, misluna, kwatankwacin mu. Mardudun ilaina, lalle shi za a dawo da shi zuwa gare mu ne, ma'ana bayi, zai kasance a cikin mu ne, ba zai kasance Ubangiji ba. Ala haddi ta'biril Imam salawatullahi wa salamuhu alai, a bisa yadda Imam salawatullahi wa salamuhu alai yayi magana. Wa ma ajilhu min ta'biril Hakim wa ma ab'adahu min marmarin ilmi addaqiq. Babu wani wanda ya zama na cewar zai iya yin, duk wani mai ilimi bai isa ya ce zai faɗi Allah subhanahu wa ta'ala a ce a haƙiƙanin yadda yake ba, kuma ya nesanta da yadda wato ainihin mutane suke jifa da maganganunsu a bisa yadda suke ganin cewar sun san Allah subhanahu wa ta'ala sani na haƙiƙa. Wa zalika yulhaqu bil kufri man qala annahu yatara'a lil khalqi, yatara li khalqihi yawm al qiyama. Hakanan za a iya furtawa wanda ya kasance ya ce lalle Allah subhanahu wataala bayansa za su kalle shi a ranar tashin alkiyama, za a iya ce mishi wannan haƙiƙa ya kafirce ma Allah subhanahu wataala. Wa inna fiya annahu, ko da ya kore wa Allah subhanahu wataala at-tashbih bil jism, cewar ai Allah baya da alaka da jiki, shi ba jiki ba ne irin namu kaza, ko da ya kore wannan, fakat zai zama na cewar laqlaqatun fil lisan, wannan kawai kalma ce yake jujjuya ta a harshensa, amma hakika dole maganarsa za ta koma zuwa ga siffanta Allah da jiki ne. Fa inna amsalu haula'il mudda'in, to misali kwatankwacin waɗannan masu da'awar cewar Allah subhanahu wata'ala za a gan shi ranar kiyama, 'yan aljanna, wato ainihin Allah yana da fuska, yana da ido, Allah subhanahu wata'ala yana da hanci, yana da kaza, yana da hula, ɗan saurayi ne, kaza da sauransu, kamar yadda yake a cikin wasu ruwayoyin na wasu mutane. Annahum jamadu, to haƙiƙa su sun daskare ne, sun cure a guri ɗaya, sun gagara fahimta abin da Alƙur'ani subhanahu wataala, Qur'anin Allah subhanahu wataala yake nufi, ala zawahir alfazi fil Qur'anil Karim wa hadisi Nabi sallallahu ta'ala alaihi wa alihi. Sun daskaru, sun kame a guri ɗaya ta hanyar ba su iya fahimtar ma'anar abin da Allah subhanahu wataala yake faɗi a Qur'ani ko kuma abin da ya zo a cikin hadisin ma'aiki salawatullahi wa salamuhu alaihi. Wa ankaru uqulahum, kuma suka wato ainihin ki hankulansu, suka yi watsi da hankulansu, wa tarakuha, kuma suka bar hankulan nasu, wara a zuhurihim, a gadan bayansu. Da sun koma zuwa ga hankulansu, da sun gane cewar alfatsin da Qur'ani yake magana da su akan misali kamar ya ce wajihi ko ya ce qadim ko kuma ya faɗi abin da ya kama da haka, to ba yana nufin irin wannan wanda suke nufi ba ne, akwai ma'anarsa ta daban. Wannan ɗin kawai za a ɗauke shi a matsayin isti'ara ne, wato ainihin an aro shi ne, ko kuma majazi ne, ko daga cikin majazai ne. ولم يستطيعوا أن يتصرفوا بالظواهر حسب ما يقتضيه النظر والدليل والقواعد الاستعارة والمجاز. Ba za su iya su zama na cewar sun yi tasarrufi cikin waɗannan ma'anonin da Allah subhanahu wataala yake nufi a cikin Alƙur'ani ko kuma abin da suka gani a hadisi na akan cewar lalle hakan an bijiro da shi ne a bisa kamar an aro kalmar ne aka yi amfani da ita, ko kuma an aro kalmar ne a matsayin majazi ba a matsayin haƙiƙi ba. Wannan shine aƙidar mu akan Allah subhanahu wataala. Shi bai da makani, bai da zamani, ba a sama yake ba, ba a ƙasa yake ba, kamar yadda wasu suke cewa yana kan al'arshi yana zaune, al'arshin su sun ɗauka kujera ce kamar yana zaune, ko kuma akan gado ne ko kursiyu, ko sun ɗauka kaza ne da sauransu haka. Suna fassara waɗannan a bisa zahirin ma'ana, ba a bisa abin da Allah subhanahu wataala da manzansa da ahlul baitihinsa suke nufi ba.
Kuma suna fassara cewar Allah subhanahu wata'ala zai sa kafan shi a cikin wutar jahannama sai ta cika da kaza kaza da sauransu. Suna nufin Allah yana da kafa da wasu maganganu masu yawa. To mu yan Shi'a ba mu da wannan aƙidar. Allah subhanahu wata'ala laisa kamislihi shay, babu wani abun da yake da kwatankwacin irinsa, babu shi, ba a yi shi ba, babu komai da ka gani halitta ne to na Allah subhanahu wata'ala. Insha Allah za mu ci gaba a darasi na gaba, aqidatuna fi tauhid, aqidar mu dangane da tauhidin Allah subhanahu wa ta'ala. Sannan mu zo bayani akan aqidatuna fi sifatillahi subhanahu wa ta'ala. Wa sallallahu ala Muhammadin wa alihi at-tayyibin at-tahirin al-ma'sumin. Allahumma salli ala Muhammadin wa ali Muhammad.